Bismillahi Rahmanir Rahim. Muhibba, kashi na 40.
A yau ni Saudatu na kammala abin da ya kawo ni wannan masarauta mai baƙin tarihi a gare ni. Zan koma ga mutanen da suka amshe ni suka maida ni mutum bayan an wulaƙanta ni, an ci mutunci na, an tozarta ni. Ni Saudatu sabon shafin rayuwata zai buɗe min tare da masoyina na gaskiya Dr. Ansar. Ta saki murmushi a hankali, kana ta sa kai riƙe da jakar kayanta. Sanda ta isa tashar mota ta samu babu motar da za ta kuma tashi sai dai washe gari. Wata mata mai sai da abinci a nan bakin tashar ce ta taimaka mata da wajen kwana zuwa washe gari. Aka yi sa'a matar mai mutunci ta ce da ita budurwa kamar ta bai dace a ce ta fito tashar motoci cikin dare ba, saboda yadda duniya ta lalace. Mugaye sun yawa. Wani dama kaɗan zai samu ya cutar da kai. Muhibba ta yi mata godiya sosai. Ta ce dama ta riga ta fito daga cikin makaranta ne, kuma idan ta koma ba za a buɗe mata ba shi yasa. Amma insha Allahu nan gaba za ta kiyaye. Ta yi mata godiya kan taimakon da ta yi mata. Washe gari kuwa motar sassafe ta fi zuwa garin Bauchi. Dandazon mutanen da ta gani a unguwarsu ne ya sa gabanta mugun faɗuwa. Ko ba a ce ba ta san taron ɗaurin aure ne. To auren wa ake ɗaurawa? Tambayar da ta yi wa kanta kenan, zuciyarta na ci gaba da tsinkewa.
Bata iya bi ta gaban masallacin unguwar tasu ba, wanda yake ba nisa da gidansu, hakan ya sa mutane har ƙofar gidansu. Ga kuma ababen hawan mutane a fafake ko ta ina. Da sauri ta canza hanya ta bi ta ƙofar baya, ƙirjinta na ci gaba da bugawa, musamman da ta hango Ansar a tsakiyar abokansa suna ta ɗaukar hotuna. Ya sha farar shadda ƙal kamar wani ango. Jiki babu laka ta nufi cikin gidan ta nan ƙofar bayan, yayin da ta tadda iya Lare na shanya. Ganin babu mutane a cikin gidan nasu ya ɗan saukar mata da nutsuwa. Ƙila auren ɗaya daga cikin abokansa ake yi a unguwar. Suka gaisa da iya Lare, ta yi mata sanda zuwa, sai zolayarta take da faɗin amarya ta dawo, amarya ta dawo. Waɗannan kalamai na iya Lare kuma haifar mata da faɗuwar gaba. Amarya kuma? Ta nanata a hankali. Kada hasashenta ya zamo gaskiya. Bata iya kuma tsaya sauraron iya Lare ba, sai kawai ta sa kai ta nufi cikin gidan, tana ganin hanya na haɗe mata. Babban abin da ya kuma sanyayar mata da jiki shine hango akwatuna da kayayyaki barbaje a tsakar falon da ta yi. Momi da wasu ƙawayenta guda biyu, Anti Gudidi da Anti Salamatu, sai shirya kayayyakin suke wanda komai set bibbiyu ne. Anti Salamatu faɗi take, "O Ansar mai tagwayen mata, kaga yaro ɗan baiwa?" Momi dai sai murmushi take tana ala san barka, yayin da Anti Gudidi ke ta faman taɓa-taɓan baki tana faɗi, "Ni wallahi ban san dalilin da yasa kika aje wannan tsintacciyar magen ba a gidanki Murja. Kuma wai har kika ƙare da haɗa ta aure da ɗanki. Tabɗi, haka kawai babu wanda ya san asalinta? Yarinya ta zauna ta tsara muku ƙarya da gaskiya kuma ku yarda? Wai ma a wace duniya kika tsinto ta ne?" Momi ta katse ta da faɗin, "A'a Gudidi, Muhibba ba tsintacciyar mage ba ce. Ya ce kamar kowa. So nawa zan ce miki a hanyar mu ta dawo daga lafiya muka tsince ta can wajajen dajin garin Jos. Wallahi abin tausayi, barayin daji sun kashe iyayenta makiyaya, sun ƙona rigarsu da dabbobinsu. Ita ma suka biyo ta za su kashe ta, Allah ya sa muka tsince ta. Lokacin Ansar na ajin ƙarshe a secondary school. Hasali ma ɗauko sa muka je yi can makarantar da yake a Nasarawa. A hanyar mu nema muka tsince ta. Ansar da Sabu direba ne suka dage akan cewa lallai sai mun taimaka mata. Muka ɗauko ta muka kawo ta gida, muka yi mata duk abin da ya dace har makaranta ta koma. Kuma tun daga sannan ban yi da na sanin riƙe Muhibba ba, musamman yanzu da ta zama matar ɗana." Ta ƙara da murmushi akan fuskarta. Anti Salamatu ta ce, "O Allah sarki, gaskiya Hajiya Murja kina da zuciya mai kyau. Ke da kika amshi musulunci daga baya, har kin fi mu da muka taso a cikin musuluncin zuciyar imani. Allah ya ƙara ire-iren ku masu taimako babu dalili." Anti Gudidi ta katse ta da faɗin, "Ba maganar imani ake ba anan, maganar makomar ɗanta muke. Wa ya sani kuma ɓarayin dajin su ne iyayen yarinyar nan. Haka kurum ɗanki ya auri dangin 'yan fashi? A zo ana haifa miki jikoki 'yan ta'adda babu gaira babu dalili? Shi fa aure ɗan asali ne. Asali ake jiya miki Murja da abin da ka iya zuwa ya zo a nan gaba." Daidai lokacin Muhibba ta yi sallama jiki a sanyaye. Momi ta daɗa faɗaɗa murmushinta. "A'a, Hibbatu, lale lale, barka da sauka," ta ƙarashe cike da fara'a. Muhibba na murmushi ta ƙaraso ta duka a gaban su kanta a ƙasa ta gaida su. Momi da Anti Salamatu ne kawai suka amsa mata da sakin fuska. Ita ko Gudidi a daƙile ta amsa tana aiko mata mugun kallo. Momi ta ce, "Da fata an gama jarabawar lafiya." Muhibba ta jinjina kai a hankali ta ce, "Eh Momi." "To masha Allah, Ubangiji ya ba ku sa'a. Kin ga kin dawo a daidai, ga kayayyakin ki nan da na 'yar uwarki Hamida." Muhibba dai bata iya cewa komai ba, sai sadda kanta da ta yi ƙasa tana kuma ƙaƙaro murmushi da kyar. Anti Salamatu ta ce, "O Murja, ba kya bari ko ɗan surkunta ta so mu shiga tsakaninku ba? Duk kin sa tana ta jin kunya. Tashi ki shiga abinki, kin ji ko?"
Momi ko faɗi take, "A'a, babu wata surkunta tsakanina da ‘yata." Gudidi ta katse zancen da faɗin, "Ke tashi ki je, kin wani zauna kin tsare mutane da ido, yaran yanzu ba ku da kunya." Muhibba bata kuma cewa komai ba, ta miƙe ta nufi ciki. Momi na faɗin maza ta yi wanka ta fito ta ci abinci. Shigewar Muhibba da kaɗan, Ansar ya shigo falo ya da su Momi suna ta faman tsare-tsare. Salamatu ke zolayarsa da faɗin, "Angon wani sati." Ya dako Anti Gudidi sai wani yatsa na baki kawai take. Dan Allah ya gani ba ta fata a yi wannan auren. Ita da za ta samu sarari ma. Za ta kuma zuga Yawala ko da wasa kada ya biyo Murja ta aura wa ɗan ɗan uwansa wannan tsintacciyar magen. Anti Salama ke sanar da shi Muhibba ta dawo tana ciki. Ayatu ne ya miƙe yana sosa kai, ita kuma ta ci gaba da zolayarsa mai tagwayen mata. Silalewa ya nufi kwarido, yana ƙoƙarin ƙwanƙwasa ƙofar kenan ta buɗe ta ciki, alamun fitowa za ta yi. Suka yi tsaye suna duban juna. Sosai shigar manyan kaya ta amshe shi, da yake ba gwanin saka manyan kayan ba ne. Ta yi ƙoƙarin ƙaƙaro murmushi kana ta matsa ta bashi hanya ya shigo. Daga can gefe ta zauna, shi ko yana tsaye a jikin ƙofa. Muhibba ta gaida shi babu walwala a tare da ita. Har ga Allah kalaman Anti Gudidi ya tsaya mata a rai. Sai take jin tabbas Ansar bai cancance ta ba. Gyara tsayuwarsa yana mai tsare ta da idanu. "Mun ɗaura auren ƙawarku Azima yau, wani satin kuma a ɗaura naki." Ɗan murmusawa ta ce, "Au, wai dama auren Azima ake?" Ansar ya jinjina kai ya ce, "Eh, Musbahu ya zama ango." Muhibba ta murmusa kaɗan ta ce, "Allah sarki, Allah ya sa albarka. Ai Azima da Musbahu sun dace da juna." Azima da Musbahu dukkaninsu 'yan estate ɗin su Musbahun ne. Aminin Ansar ne, Azima kuma islamiyyarsu ɗaya da Muhibba. Taron aurensu ne Muhibba ta tadda. Ganin yanayin ta yasa Ansar ya ɗan nisa, ya ce, "Ke ma rana ita yau an ɗaure ki." Ta ɗan dube shi da mamaki, ta ce, "Next week fa kake magana." Ansar ya jinjina kai ce, "Biki ga su Momi a falo suna ta haɗa lefe ba?" Ta jinjina kai a hankali ta ce, "Na gani, amma sai na ga next week kamar yayi kusa." Ansar ya ɗan tako kaɗan, ya jingina da jikin dressing mirror yana karantar ta. "Me yasa zaki ce yayi kusa? Bayan cika burinmu kenan mu kasance tare da juna." Gyara zamanta tai tana mai duban wani ɓangaren, lokaci guda ta furzar da huci a hankali, ta ce, "Ba haka nake nufi ba. Ai ina ga aure yana buƙatar shiri, balle ma amarya wacce aka santa da wasu 'yan kintse-kintse." Yana murmushi ya furta, "Relax, amarya ta to be. Bafa Yawale ne ya matsa a ɗaura auren gaba ɗaya next week. Tarewa Momi ta ce ba yanzu ba, sai ta gama shirin bikinta. Kin ga auren kawai za a ɗaura, ba wai tarewa zaki yanzu ba. Ni ma gidan na akwai sauran gyare-gyare ba a gama ba. Ki kwantar da hankalinki, kina nan tare da Momi har nan da wata guda. Ku gama duk wani shirye-shiryen ku da za ku ke da Momi. Wata guda ai ya ishe ku." Ta murmusa kaɗan har lokacin babu walwala a tattare da ita. Gyaran murya ya kaɗan ya ce, "Hibba, kalle ni nan." Ta ɗago idanunta masu rauni tana dubansa. "Me yasa nake ganin ki haka? Ko ba kya farin ciki ne?" Hawayen da ya gangaro mata ta sa hannu ta share, lokaci guda take furta, "Ba haka ba ne yaya dakta. Gani nake kamar baka cancance ni ba. Kar ka mance, Momi ba ta da masaniyar gaskiya abin da ya same ni. Idan na shiru na aure ka a haka, anya na kyauta Momi? Kai ɗaya ne ɗanta. Momi ta cancanci sanin komai kafin aurenmu." Karasowa ya duka a gabanta yana kallon yadda hawa yake gangaro mata. Lokaci guda yake girgiza mata kai. "Hibba, no, ba lallai sai Momi ta san abin da ya same ki ba. Ni ne zan zama mijinki. Kuma ni na ce na ji na gani na yi accepting ɗinki a yanda kike. I don't care if you are a rape victim. Ba saranki ba ne hakan ya faru da ke. Me yasa zan kyamace ki bayan na san kaddara na kan kowa? Su waɗanda suka aikata laifin su ne ya kamata su ji kunya." Hibba ai, jikin kuka ta katse shi da faɗin, "Kana faɗa min haka ne don na ji sanyi a zuciyata. Amma ba zan taɓa zama kamar kowace mace ba. Sun cuce ni, sun zalunce ni, sun ɗauke min abin da ya fi komai muhimmanci da daraja a gare ni. Ansar, ko baka faɗa min ba, na san dole can ƙasan zuciyarka kana jin zafin abin. Maza har uku sun lalata rayuwar macen da zaka aura lokaci guda." Daidai na Anti Gudidi ta shigo tana tafa hannaye haɗi da sallallami. "Na shiga uku ni Gudidi, me nake ji? Maza har uku, ɗaya, biyu, uku. Sauransu zaka aura Ansar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau na shiga uku ni Gudidi, na ga ta kaina. Wallahi Allah ya tsarga tari da saran shuka." Ansar ne ya saurin tare ta da faɗin, "Anti, ki dakata, ki saurare ni." Ba ta dakata ɗin ba, sai ci gaba da ta da tafa hannaye tana sallallami tana doka kiran Momi. "Murja, Murja, na shiga uku ni Gudidi, to ki zo ki ji abin da nake ji a nan." Daidai na Momi da Anti Salama suka ƙaraso a firgice suna tambayar Gudidi me ke faruwa. Nuni ta yi musu da Muhibba da ke zaune akan kujera kanta kifa tana hawaye. Ansar na tsaye a gefenta idanunsa sun yi jajir yana aika ma Gudidi mugun kallo.
Momi ta ce, "Gudidi, wai me ke faruwa ne kike ta salati haka kamar an yi rashi?" Yo ba gara mutuwa ba da abin da na ji? Ga ta nan munafuka, ta buɗe baki ta faɗa miki, ta wani sunne kai za ta yi rufa-rufa ta aure miki ɗa. Hassan ne ya katse ta da faɗin, "Ya isa haka anti, bai kamata ki saka Muhibba a gaba kina aibata ta ba, babu abin da ta miki na aibu." Kai rufe min baki, sha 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 kawai. Wannan ai aurenta da kake ƙoƙarin yi shine babban aibu. A ce namiji ba ɗaya ba ba biyu ba har uku sun gama watsewarsu da ita, kai kuma da yake ƙidahumi ne sha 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 zaka yi daka aure ta a haka har kana wani cewa ba san ranta ba ne? Cikin tsananin ƙonar rai Ansar ke faɗin, "Eh anti, ban damu ba idan duka mazan duniyar nan ne suka lalata mata rayuwa, saboda ba laifinta ba ne. Ita ma bata taɓa fatan hakan ya faru da ita ba. Akan me za a dinga nuna kyama da tsangwama ga waɗanda tsautsayi da ƙaddarar fyaɗe ta afka musu? Shin san ransu ne? Shin su ma ba za su yi fatan su kasance kamar kowace mace ba ne? Anti, waɗanda ƙaddarar fyaɗe ta faɗa musu suna da ‘yancin da za su yi rayuwa kamar kowace mace a faɗin duniyar nan. Tunanin kyama da tsangwama da za su fuskanta tsakanin al'umma shi yake jefa da yawansu a cikin hali na ha'ula'i. Wasu a garin hakan ma har suke kashe kansu saboda tsoron tsangwama daga sauran mutane. Me yasa ba za a ja su a jiki a nuna musu rayuwa bata ƙare musu ba? Za su iya samun farin ciki kamar kowace mace su ma. A maimakon ki tsaya kina aibata ta a matsayin ki na matar cikakken alƙali, da taimakawa kika aka cafke waɗanda suka aikata laifin. Dan rashin hukunta su ne zai sa gobe ma su kuma yi." Momi ce ta katse shi da faɗin, "Ansar, wai magana da nake ji gaskiya ce? Kenan Muhibba ƙarya ta maka da ta ce barayin daji sun halaka ahalinta?" Ansar ya ɗan furzar da huce yana shafa kansa. "Momi, ki tsaya ki ji, zan miki bayanin komai." Girgiza kai Momi ta ce, "Shikenan kuma ai. Ka san ni ba na son maƙaryaci ko yaya ne. Balle yadda na ji kana maganar fyaɗe. Kenan Allah kaɗai ya san barayin daji nawa ne suka yi mu'amala da ita." Anti Gudidi ta ce, "Alhamdulillah, abin da nake nufi kenan. Ta ya za ki bari ɗanki ƙwaya ɗaya tal a duniya ya auri wannan abar? Wa ya san me waɗancan ƙazaman ɓarayin dajin suka gama yi da ita? Kawai ɗanki ya zo ya kwashi ragowarsu. Allah ya sawaƙe, wannan ai sai ki zama abin nuna a tsakanin ƙawaye." Momi na tsananin huci take duban Muhibba da ke duƙe a wajen tana sharɓar kuka mai tsuma zuciya. "Ke, ɗago ki kalle ni, dan daga yanzu ba zan kuma kiranki da suna Muhibba ba. Allah kaɗai san menene asalin sunanki da abubuwan da kike ɓoyewa. Na riƙe ki ne da zuciya ɗaya, ashe ke ba haka kike ɗauke mu ba. Kin ɓoye mana wannan babban al'amari. To ki ji da wai, ɗana ba zai auri mace irin ki ba." Muhibba ta ɗago a firgice tana duban Momi da idanunta masu zubar ruwa. Ko sauraron ta Momi bata tsaya yi ba, ta sa kai ta fice daga ɗakin a tsananin fusace yayin da ƙawayenta suke take mata baya. Ansar ya saurin bin bayanta yana ambato sunanta, ina ko tsayawa bata yi ba. Muhibba ko tana ganin sun fice, ta mai da ƙofar ɗakin ta rufe, ta silale a wajen tana rusa kuka mai tsuma zuciya. Ansar ya da yana ta bubbuga ƙofar, amma bata buɗe masa ba, sai ma sheƙa kukarta da take. A can masarauta kuwa, daren jiya kusan gaba ɗaya mafarkai ya dinga yi marasa kan gado. Mafarkinsa na ƙarshe shine ya tsaya masa a rai, yayin da suke tsaye shi da ita a babban zauren ajiya na masarauta. Su duka biyun suna riƙe da wannan taswirar, ya riƙe ɓangare guda, ita ma ta riƙe ɗaya ɓangaren. Kowa a cikinsu yana so ya amshi taswirar da ke hannun ɗan uwansa. Ga Wambai a gefe yana murmushi, yana kallon kokawa ƙwace wannan taswira da Mahmud yake a hannun Muhibba. Sai dai duk ƙoƙarin Mahmud na ganin ya ƙwace wannan taswira daga hannunta bai iya amshewa ba, duk da cewa ya dage ƙarfinsa gaba ɗaya. Sai ya juya yana kallon Wambai yana cewa ya taimaka mashi kar ta gudu da taswira. Shi kuma Wambai ya murmushi, lokaci guda yake ce masa ya bi ta, don nisan duniyar da za ta shiga ita ce za ta zama fitila haska masa duhun da ke gabansa. Haka ya dinga binta har ta shige wata ƙofa. Ƙofa tana gab da rufewa isa ya saka hannayensa duka biyu yana ƙoƙarin janyo ta, yana son ya ƙwace wannan taswira daga hannunta, amma bata sakar masa ba. Iris ya rage ƙofa bata rufe ba, ya farka daga baccin. Shafe fuska saye da duka hannayensa biyu, daidai lokacin da sallama Zara ta doki dodon kunnensa. Zara ta bi shi da kallon mamaki, dan bakinta na uku kenan tana sallama, amma mahaifin nata bai ji ba. Ta ƙarasa ta zauna daga can kusa da kafafunsa, ta rusuna ta gaida shi. Sai da ya sauke ajiyar zuciya a hankali kana ya amsa mata. Zara ta ɗan muskuta ta ce, "Pa, are you alright? Kamar kayi nisa a cikin tunani." Guri ya mata, sai kuma ya nisa kaɗan ya kira sunanta da siga mai firgitarwa. Zara ta ɗago a ɗan tsorace tana dubansa. "Pa!" Mahmud ya ci gaba da faɗin, "Faɗa min menene ya faru, kuma kada ki min ƙarya." Sai ta shiga murza hannunta cike da tsoron abin da ka iya zuwa ya zo. Don yadda ta ga mahaifin nata sosai ta sha jinin jikinta. "Pa, pa, wallahi ban san me ya faru ba. Ni ma kawai cewa ta idan ka je zaka ga abin da zai hana ka auren Anti Rahima. Shi yasa na yadda dan plan ɗin nata ne. Amma wallahi wallahi pa, I have no idea what her plan was."
Kawai ta ce I should trust her, the plan will definitely work. Amma ban san menene ba. Mun shiga motar haya muka da a masarauta, ta ce na kashe wayata, she can handle the remaining part of the plan. Pa, I'm sorry, kawai ban so ka auri matan nan ne. Dan da ta soma magana ya mata ƙuri, ya gyara zama kaɗan ya ce, wace ce ita? Zara na mazure ta ce, Anti Muhibba, but pa, dan Allah kar ka mata faɗa, laifina ne. Muhibba, ya nanata a cikin zuciyarsa, yarinya da ya mafarki da ita jiya. Wai to wace ce ita? Me take nema a cikin masarauta? Ya kamata ya san komai game da ita. Ya janjana kai kaɗan ya ce, karki damu, ba zan mata komai ba, ki je ki kira min ita. Zara ta ce, ai ba mu ganta ba, ta bar noto Anti Umaima wai ta gama jarabawa ta koma gida. Ya jinjina kai a hankali ya ce, kira min Umaima. Ta amsa haɗi da risinawa, kana ta fice kiran Umaima. Ko da Umaima ta shigo falon Muhammad, tambaya ya ta mata game da Muhibba. Umaima ta sanar da shi duk abin da ta sani game da ita. Ya jinjina kai a hankali, kana ya baiwa Umaima izinin tafiya. Umaima na ficewa ya kira Turaki ya ce yana so ya je jami'ar garin ya bincika masa komai game da abin da take karantawa. Don ko shakka babu ya so matantama idan da gaske makarantar ne ya kawo ta masarauta. A can ɗaya gefen kuma Gimbiya Zina ce ta kuma kai wa Rahima rankwashi a matuƙar fusace. Ta ce, na rasa ke wace irin shashasha ce Rahima. Wace irin jaraba ce za ta da ke masarautar nan bayan muna gab da mallakar Mahmud? Wannan gantalallen Yazid ɗin ban san kala asirin da ya miki ba. Rahima na hawaye take faɗin, antu wallahi Yazid tilasta min yayi na zo. Ban san Zuhuru za ta kama mu ba. Ni dai fata na anti dan Allah kar ta sanar da Mahmud, don wallahi idan ya sani ba zai aure ni ba. Gimbiya Zinatu ta jinjina kai ta ce, ƙwarai kuwa, ko uwarsa ta sani ma korar wulakanci za ta yi mana a masarautar nan, mu kasa mallaka abin da muka jima muna hari. Yanzu ke ba za ki bari kowa ya san kin zo masarautar nan ba. Salin alin ki yi ficewar ki ki koma, ku ci gaba da shirin biki, ni zan ji da ita Zuhura. Rahima ta murmusa ta ce, yauwa antina, shi yasa nake ƙara son ki. Dan Allah kar ki bari Zuhura ta fasa maganar nan a cikin masarauta. Gimbiya Zina ta murmusa ta ce, yo mu din na wasa ne? Ke yadda na ƙwallafa rai billahi azim sai kin auri Mahmud. Sarauta ta tashi daga hannun giwa ta dawo hannunmu. Maza tashi ki je kafin munafukan ku yangin masarautar nan su soma tururuwa. Hankali kwance Rahima ta koma masarautarsu, aka ci gaba da shirin biki. A nan masarautar su Mahmud ma ba a fasa komai ba. An ci gaba da shirin biki tare da naɗin sarautar Mahmud. San bai nuna Yazid ya san wani abu game da alaƙarsa da Rahima ba. Haka nan Zahra ma bata nuna komai ba, kamar yadda Mahmud ɗin ya buƙata daga gare ta. Ko da Gimbiya Zina ta kira wata har ɗaki ta tare ta da zancen, murmushi mai ciwo Zahra ta yi, ta ce, Anti Zinat kenan. Ai abin da ya riga ya faru ya faru. Ba za kuma mu iya canza komai ba, sai dai mai fatan hakan ya zamanto na ƙarshe, domin kuwa Sarki Mahmud mutumin arziki ne. Ba zan so matarsa ta kasance macuciya azzaluma irin Rahima ba. Gimbiya Zina ta tare ta da faɗin, na ji daɗi da kika fahimci hakan Zuhura. Kuma babu wata riba a ɓata sunnar ma'aiki da ake ƙoƙarin ƙullawa. Kuma ke ma ina fatan ke da Yazid ku daidaita kanku. Don wannan ba komai ba ne face sharrin shaiɗan. Ko da wasa kada ma ki bari wannan labari ya fita daga cikin masarautar nan, balle har ya tsallaka masarautar ku. Murmushi mai ciwo Zuhura ta yi, ta ce, anti kenan. Ina ga ci gaba da zama gidan Yazid ko rashin ci gaba da zama da shi, wannan wani abu ne da ya dace ni na zaɓa ba ke ki zaɓar min ba. Ina ga baki da hurumin da zaki dubi tsabar idanuna ki ce min na ci gaba da haƙuri da zama da Yazid. Don haka kar mu sake wannan zancen. Magana Rahima kuma, tuntuni na rufe babinta a rayuwata. Na barta da wanda ya halicce ni ya kuma halicce ta. Shi zai min sakaira abin da suka jima suna yi min ita da Yazid. Hasali ma ba ni ta saɓa ba, mahalicinta ta saɓawa, a wajen shi za ta nemi yafiya. Idan babu wani abin da zaki ce min ni zan tafi anti. Gimbiya Zina ta bi ta da kallo jiki a mace, ta ƙaƙaro murmushi wanda ya fi kama da yaƙi. To shi kenan, ai babu matsala, kina iya tafiya Zuhura. Allah shiga lamuranki. Zuhura ta amsa da amin anti, kana ta miƙe ta fice wata, hadimata na tsaye daga ƙofar shiga falon tana jiranta. Tana fitowa ta take mata baya suka nufi sashen Zuhura. Sai dai suna shiga sashen nata suka tadda Yazid zaune a falo tare da yaransa, sai wasa yake musu suna tsalle-tsalle a jikinsa, abin da bai saba ba. Da gani ka san wani abin kawai yake shiryawa. Zuhura ta sallama hadimata kana ta sa kai za ta haura sama. Yaran suka tafi da gudu suna riƙo hannunta, ta zo daɗi ya musu doki gaba ɗaya. Wasa suke, Sultan ne sarki, daɗi ne dokinsa. Zuhura ta dafa kan yaran ta ce su yi wasan su bacci take ji. Doya da yaran suka so ta zo su yi wasan tare da ita, sai ta ƙi amincewa. Idanun Yazid ko ƙyam a kanta. San bai taɓa zaton Zuhura na da zuciya har haka ba. Shi bai ma yi zaton za ta yi fushi irin wannan ba. Ta daina shiga sabgarsa gaba ɗaya, kallon arziki ma bai ishe ta ba. Yana matuƙar ƙaunar Zuhura da ba zai iya jure shariyarta gare shi ba.
Amma har ga Allah shi bai sanya ake baiwa mace haƙuri ba, balle ya bata. Ya furzar da huci kaɗan yana mai shafa su masa. Tana hayewa ya faki idanun yaransa da suka ci gaba da wasa da fulo ya bi bayanta. Aiko tana ganinsa cikin ɗakin ta shiga nuna masa ƙofa. Fita. Yanzu da ya dube ta da mamaki, wai shine Zura ke nuna ƙofa tana korarsa. Ya shanye ɓacin ransa haɗi da furzar da huci. Na ce ka fita daga ɗakina ko? Ta faɗi a karo na biyu tana kuma nuna masa ƙofar. Amma ko gezo bai ba, sai ma tsare ta da idanuwa da ya ci gaba da yi. The last time I checked, this is my kingdom. So duk inda na ga dama zan shiga na fita. Idan kin mance na tuna miki. Ya ƙara shi cike da gadara. Murmushi mai ciwo tai wanda da gani ka san na takaici ne. Lokaci guda ta ɗauki wayarta da kanta da take makalawa a ɗan yatsanta, ta ce ba sai ka tuna min ba. Amma tun da ka ce haka, ni zan fice na baka waje. Dan na tsana ganin wannan fuskar taka. Ƙyanƙyami kake bani, Your Highness. Ta ƙarashe cikin ƙaraji haɗi da sa kai za ta fice. Yanzu da ya saurin fusgota ta faɗo jikinsa, su duka biyun suna sakin huci mai zafi. Yake faɗin da alama kin mance da wa kike magana. Zura, ni ne nan Yazid, wanda mace ba ta min gadara. Bari na tuna miki idan kin manta. Fincika ta daga riƙon da ya mata tana mai ci gaba da sakin huci, take faɗin kash, wannan ba Zuhura da ka sani ba ce, wacce take matuƙar tsoronka da shakkarka. Idan baka sani ba ka sani, kan mage ya riga ya waye. Zaman ɗan wani lokaci nake a gidanka. Da zarar wa'adin da na ɗibarwa kaina da ‘ya'yana ya cika, za ka neme mu ka rasa a masarautar nan. Ba na shayin duk abin da za ka min, Yazid. Ka riga da ka gama daɓa zuciyata wuƙa mai dafin guba, wanda zai wahala ya warke. So duk abin da za ka min yanzu ba na shakku. Go ahead, Your Royal Highness, kai duk abin da za ka yi. Ta ƙarashe cikin huci. Shi ma hucin yake yana dubanta da tsananin mamaki. Ko a mafarki ne aka ce masa Zuhura za ta dawo haka zai farka ya ce ƙarya ne. Sai gashi a zahiri yana sa in sa da Zuhura, wacce a baya babu irin cin kashin da bai mata ba. Ya haɗi miyau mai ɗaci na baƙin ciki, yana mai nuna ta da yatsa, sai dai ya kasa furta koda kalma ɗaya, sai idanunsa da ke kuma kaɗawa. Cikin huci ya sa kai ya fice, yana jin yaransa suna haurowa saman benen a guje. Yana fita ta lalabi kan gado ta zauna, tana mai dafe kanta da ke tsananin sara mata. Ta limshe idanunta haɗi da kishingiɗa a kan gadon, don gaba ɗaya ba ta gane kanta kwana biyu. Lallai fa, tura ta kai bango, kuma ga dukkan alamu ƙarshen Yazid ya zo. Ai ko yanzu Muhibba ta bar masarautar nan, ta cika aikinta, kuma daidai gwargwado ta ɗauki fansa. To koya za a karke? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.